Shalele, shalele, na samu shalele, ‘yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, ‘yar lele. Kuma hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ki zan yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta ‘yar lele. An ce zuma daɗi kin ɗara ta hubina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele.
Salamu alaikum. Eh, ina gurin tun ɗazu. Da Allah ki sauri, in baka ba ni zan tafi gida, na gaji.
Na san baki gane ni ba ko? Sunana Jidda. Ni ce na zo gidanki jiya da daddare. Muka yi tsiya-tsiya da mijinki a ƙasa. To bari ki jin gaya miki. Mijinki tsohon saurayina ne, mun kai shekara 3 muna soyayya da shi. Da ya same ki sai ya zubar da ni ya canja ya aure ki. Ya aure ki ne ba don Allah ba. Domin in an baki gadon ki ya kwashe ya yi gaba.
Father's got enough feeding. Holy Father, my Holy Father, Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga. She got me in my feelings, I be Adam. Father's got enough feeding, my Holy Father, my Holy Father, oh my Marco, I'm running back to you.
Ke. Alaraka taki gona. In kin tafi, kar ki ƙara dawowa nan. Kuma ki sa a ranki cewa kin manta da wani waishi mai suna Kamal. Na daɗe ina tanadin na ga na mallaki wannan dukiya na wannan yarinya, Amina. Sai da na samu yanzu, kike son ki ɓata?
Gaskiya ne Kamal. Ashe dama Kamal da kake san da kake min na yaudara ne, ba suna kake tsakani da Allah ba?
Ni fa ina tare da ke ne saboda kuɗin da nake samu a gurinki. Saboda haka yanzu na samu wacce tafi ki kuɗi, mace wacce za ta canja min rayuwata daga ƙaramin mai kuɗi zuwa multibillionaire.
Gaskiya ne, Hausawa sun yi gaskiya da suka ce namiji ba ɗan goyo ba ne. To bari ka ji in gaya ma Kamal, idan kai ka shirya rabuwa da ni, ni ban shirya ba, wallahi yanzu muka fara. Ni a wajenka, ai mutu ka raba takalmin kaza.
Ke, Idan baki bar ni na cimma burina ba, zan batar da ke kamar yadda mahaifina ya batar da baban Amina don cimma burinmu. Ke ni yanzu babu wata alaƙa ma da ke, saboda na riga da na yadda ƙwallon mangwaro, na huta da guda.
A hayye. To Kamal, bari ka ji in gaya maka. Kowa ya ci tuwo da ni, ko miya ya sha. Ba dai ni ka yaudara ba? Za mu gani. Amina, iyayen Kamal sun sa ya aure ki ne don ya ƙwace dukiyanki. Ni kuma a shawarar da zan baki, kar ki sake ki ba su dama.
Abin ina mana ciwo. Ina tana dukiyar nan tana neman ta kubuce daga hannuna.
Kamar ya kenan dukiyar za ta bar hannunka?
To an ce sai ta yi aure sannan za a ba ta dukiyarta. Kin ga mijinta ne kawai zai ci moriyar dukiyar nan.
To ai wannan abu ne mai sauƙi. Ba sai mu haɗa ta aure da ɗanmu Kamal ba? Kaga in an yi auren tuwo na mai na kenan.
Hajiya kenan. Amma fa kin kawo shawara mai kyau. Sai dai ba a nan gizo ke saƙan ba. Idan ta ce ba za ta auri ɗanmu Kamal ba, kin san yarinya ce mai ɗan karen taurin kai. Kin ga abu ya lalace kenan.
Ba za ma ta faɗi haka ba. Matso zauna ka ji.
Huta kake nema ba?
Shalele.
Shigo dai.
Barka da huta.
Barka dai yar albarka.
Shalele na. Akwai wasiyar da mahaifinki ya ban mun. Yace ko bayan ba ransa in faɗa miki. Amma abin yana min nauyi idan na yunƙura zan faɗa miki. Sai in ga na kasa.
Menene yake maka nauyi, Alhaji? Shi fa mamaci kullum idan ya mutu burin shi a sauke mishi nauyin da ya bari na wasihar da ya bari. Don wata nauyi ce a gare shi. Ka gaya mata.
Haka ne. Abin ne da nauyi idan na yunƙura zan faɗa mata sai in ga na kasa.
Ka faɗa mana baba. Tun mahaifina yana raye, ni mai bin umarninsa ne. Ballantana kuma ya rasu, a ce ba zan bi umarninsa ba.
Ka ji 'yar arziki ko? Allah ya miki albarka.
To wasiyan da mahaifinki ya bar mu, ya ce ko bayan ba ransa na haɗa ku aure da Kamalu ɗan wajena. Saboda baya so zumunci ya yanke. Yin haka zai sa danƙon zumuncin ya daɗa ɗaurewa na har abada.
Allah sarki shaleleta. Kaga jin daɗin abin har ya sa ta kuka. Ba abin da mamaci yake da buri a rayuwa illa ya bar wasiha ya ga kuma an cika mishi wasiyar. Bare kuma irin tarbiyyar da muka mashalele ba za ta bijiri ba. Idan kika bi umarnin shi za ki gama da duniya lafiya kuma shi kanshi zai samu kwanciyar kabari lafiya.
Shalele, idan ba kya so a bari, ni ba na so miki auren dole.
Subhanallahi, har kana tunanin shalelanmu za ta bijire wa umarnin mahaifinta? Ai ban mata irin wannan tarbiyyar ba ko?
Allahu Akbar. Allah ya miki albarka Shalele. Allah ya miki albarka.
Shalele na, ko ba kya so ne?
Wasan yanzu aka fara.
Wasa farin girki.
Ya za a yi na yadda da wa'innan maganganun da kike faɗa min?
Dama na san ba lallai ki yadda ba. Kamal ne ya gaya min. Amma ni dai shawarar da nake baki shine kar ki sake ki ba wa Kamal dama ya kwashe dukiyanki kuma ya ga bayanki kamar yadda mahaifinsa ya kashe mahaifinki.
Eh? Wai kina nufin Alhaji Kabir ne ya kashe mun babana?
Insha Allahu, saboda Kamal ne ya gaya min lokacin muna soyayya. Ni kuma ina ƙaunar ki, kin san ba zan bari haka ta faru.
Na gaji rashin gaskiya da kake mun a wannan kamfani, haƙuri na riga ya ƙare, da haka na sallame ka daga aiki.
Dan Allah dan Annabi yaya kai haƙuri, ba zan sake ba, ina sake duk abin da kaga dama ka mun.
Alƙalami ya riga ya bushe.
Yaya hannunka ba zai riɓe ba yanke ka tuna ba abin da inda ta faɗa mana kafin ta rasu. Ta ce ka riƙe ni amana. Dan Allah kai haƙuri yaya.
Ba zan yarda ka kashe ni ba, Kabiru. Zan baka kuɗi ka je kai aiki a wani waje kai sana'a, amma ba a wannan kamfani na ba. Kana ji ko?
Yaya kai haƙuri.
Ka fita min daga ofis na ce.
Kai haƙuri dan Allah.
Ka fita na ce, ba ka ji ko? Hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba. Tun yaushe ya yanke in binne shi? Ina matsayin ɗan uwanka, ina taimakon ka, amma baka gani. A ba da zai yi. Yawa. Wannan yadda ƙwallon mangwaron huta da kuɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka Alhaji.
Baba ya ce bai ya tashi baba.
Ki yi haƙuri, ki mashi addu'a, ki haƙuri.
Ki baba ya tashi da Allah.
Addu'a za a rufe mishi.
La ilaha illallah. Ya kai wannan abu ya faru. Ya dan Allah ka tashi. Shi kenan asiri na tona a garin nan.
Ki haƙuri, addu'a ya kamata.
Dan uwana kenan ɗaya tilo. Gashi an raba Allah shi ne mai tallafa mun. Babban katanga ne ta rushe. Duk wanda ya kashe yaya na Allah tona asirin shi. Wayo Allah na shiga uku an mun tsintar.
Na san zaki mamaki maganganun da nake gaya miki Amina. Da Kamal da baban Kamal duk halinsu ɗaya Amina. Shedanu ne. Don in ƙara goge miki tantama, zan kira Kamal a waya, zan sa shi a handsfree. Ki ƙara ji. Aikin san muryar mijinki. Hello Kamal.
Kina ji na?
Kamal, in ka san wata baka san wata ba. Wallahi sai na tona ma asiri.
Idan kika nemi ki tozarta ni, lallai sai na batar da ke kamar yadda babana.
Kin ji ko? Wannan na san ya ɗan share miki wasu tantama game da maganar da na gaya miki. Ba na son a cuce ki Amina, kamar yadda aka miki a baya. Kuma ina da voice notes ɗin Kamal da yawa a wayana, zan tura miki. In kika je gida sai ki kwanta ki saurara da kyau don ki yanke wa kanki hukunci da kanki. Ko da yake ba ma sai na tura miki ta Xender ba, ina da numban ki. Kafin ki kai gida zan tura miki ta wasu. Insha Allah.
Ba abin da zan ce miki Jidda sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, kin cice ni. Ba dan ke ba da ban san a wani hali zan kasance ba.
Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne Amina. In Allah ya yarda ni ma muddin ina raye ba zan taɓa bari Kamal ya cuce ki. Ki tafi gida.
Ni kan Alhaji, ya labarin siyan gidajenka na Dubai ɗin nan da kuma na Lagos da kuka yi magana?
Ai mun riga mun gama komai. Jira nake kawai abu ya kankama shikenan.
A to wani kankama kuma, abin da gashi an riga an yi aure, to na mai na fa yanzu. Komai yanzu zai koma hannun Kamal, kar ka manta.
Gaskiya to na mai naka.
A'a to.
Baba! Baba! Baba!
Yaya?
Shalele ta gudu. Amina ta gudu baba.
Me?
Ta gudu.
Ta gudu?
Shalele ta gudu baba.
Sai ka ce wata kaza?
Ta gudu, babu inda ban duba ban ganta.
Me kai mata ta gudu?
Babu abun da na mata. Duk wani abun arziki ta kwashi. Wannan wasiƙar kawai ta bari.
Eh? Komai ta kwashe? Hasbunallah. Sanin gaskiyan abin da ya faru da mahaifina ya sa na yi kukan baƙin ciki fiye da ranar da ya rasu. Sanin cewa wanda ya fi kusanci da shi kuma jinin shi shi ya kashe shi. Ya sa na tabbatar da bani da wata madogara sai Allah. A zahiri kun nuna min ku masu tausayina ne, hakan kuma ya sa na kwantar da hankalina a kanku. Saboda bani da kamar ku a duniya. Na ɗauke ku ku ne iyayena, Alhaji Kabiru, Hajiya da Kamal, ku ne makusantana. Yardadduna kuma amintattuna. Ashe a baɗini kuma bani da maƙiya kamar ku. Ku ne kuka haɗa baki kuma kuka kashe ubana. Kuka sa na auri Kamal ba tare da ina son shi ba. To na gane duk munanan ayyukan da kuka aikata min. Na tafi kuma na yi nesa da ku, ba za ku ƙara ganina ba. Amma ku saurari abin da zai biyo baya.
Na samu shalele.
Mahmoud MG on the beat.
Shalele. Na samu shalele. ‘Yar lele. Na samu shalele. Na da shalele. Farin cikin raina. Zama da ke lele. Na samu lele. Yar lele. Kuma hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ke zan yi wa lale. Har rayuwata ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta yar lele. An ce zuma daɗi, kin ɗara ta hubbina, komai a ce na ji, san ki bani canzawa. Dare zuwa rana, ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so, ni ke zan yi wa bege.
Ina kike, ina kike lele? Ya idan fa zan rayu a bani ke lele, akan kina bautu, karkiya da ni tawa. Ki faɗa wa ummanki, ta faɗa wa abbanki, ni ne abin sanki, zan kare haƙinki. Lalle ku mun shaƙu, mun daɗe muna tare, mun fahimci junanmu, aure muradinmu. Daɗi na na sanki, dan yana fahimtar ki, shawarar ki zai ɗauka, a bani mai sona. Karkiya da ni lele, rayuwar mu sirri ce, kin bani na karɓa, har mun yi sabawa. Roƙona guda gunki, shine ki jajirce, na ganni gefenki, kullum muna tare. Ni na ce lele, ya ki zo lele, farin cikin raina. Shalele, na samu shalele.
Mahmoud MG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele.